Tashin alkiyama har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce tsakanina da tashin alkiyama kamar wannan yatsotsin ne. Tsakanin manzon Allah da tashin alkiyama kamar haka ne. Kai ne zaka riƙa ganin shekaru da yawa, watanni da yawa, lokaci da yawa, amma dai tashin alkiyama tun daga zamanin
إنهم يرونه بعيدا.
Allah ya ce innahum ku yarawnahu, kuna ganin tashin alkiyama ba'idan, tana da nisa.
ونراه قريبا.
Allah ya ce mu kuma muna ganin wa narahu qariba, mu muna ganin tashin alkiyama qarib, wato ta kusa ne, tashin alkiyama babu nisa in ji Allah.
فلا يصدنك عنها.
Allah ya ce tashin alkiyama a wani wuri ya ce ka tsamhil basar, wato kaman ka rufe ido ka kyafta ne tashin alkiyama a gujen Ubangiji. A wani wuri kuma Allah madaukakin sarki yana cewa tashin alkiyama wato kuna zaune ne kuna bacci a cikin gida, wata tana bacci, wani yana gona, wani yana noma.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Allah ya ce tashin alkiyama ba za ta zo muku ba illa baghtatan, wato za ta zo ne wato accidentally kawai za ta zo pap, kamar yadda mutum yana tafiya ko yana tafiya da mota ya yi accident, kaga bai sani ba, ko kuma yana tafiya yana zaune a gida rashin lafiya ya zo masa, ba symptoms ba komai, kawai sai ya ji kamar wani abu ne ya shaƙe shi, daga nan kuma shikenan in yayi kwana ɗaya kwana biyu sai ya rasu. Haka nan wato haka tashin kiyama zai zo mana baghtatan, muna zaune. Babu wanda ya mutu a gidan duniya ya gama shiryawa. Kowa yana mutuwa ne bai gama shiryawa ba. Wani sai ya waya da iyalinsa cewa a shirya min pepper soup, gani ina zuwa, sauran kilomita 50 in shigo gida, mota za ta yi accident ta yi kuli kuli rakiya da shi, sai dai ku ji gawansa. A wani kuma wato za a baku labari, eh za ku yi waya da mai gida, eh wallahi zan zo next week, zan zo in Allah ya da me kika shirya mini, ka bari kawai in zaka taso tun kana airport za mu tare ka, ka gaya mana abin da kake so, za mu shirya maka abinci, duk abin da kake so. A'a, in a mota ne kaza ne, in a jirgin ruwa ne kaza ne, za mu shirya ma. Sai kafin nan sai dai ki ji labarin gawa ne. Haka ake mutuwa baya ku taron mutane.